Barka da zuwa Mujalla TV, tashar al'umma. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da zai samu sabbin bidiyon da zarar mun saka su.
Ƙasashen duniya bakwai ne da ba su da cutar coronavirus. Ƙasashen sun haɗar da Sao Tome da Principe da Malawi da Comoros da Lesotho da Sudan ta Kudu da Yemen da kuma Koriya ta Arewa. A nan kuma ƙasar Algeria ce ƙasa a Afirka ta baya-bayan nan da ta yi wa fursunoni 5,000 afuwa sakamakon cutar coronavirus. Shugaba Abdulmajid Tebboune ya yi wa fursunonin kusan 5,000 da aka yi wa hukuncin zaman gidan yari na watanni 18 ko ƙasa da haka afuwa. Ƙasar Ethiopia ita ma ta yanta dubban fursunoni. A wani labarin kuma, sakataren tsaro na Burtaniya Ben Wallace ya zama mutum na huɗu da ya kamu da cutar coronavirus a Burtaniya, inda ya killace kansa a 'yan kwanakin baya. Mr. Wallace ya ce yanzu haka ya warke kuma yana aiki kamar yadda ya saba. Prime Minister Boris Johnson da sakataren lafiya Matt Hancock su ma duk suna can a killace bayan gwajin cutar ya nuna suna ɗauke da cutar coronavirus ɗin. Haka kuma an samu ƙarin mutanen da suka kamu da coronavirus a Ghana, lamarin da ya kai adadin masu ɗauke da cutar a ƙasar ya kai 195. Ministan lafiya Kwaku Agyeman Manu ya bayyana haka a taron manema labarai a Accra, inda mutane uku sun warke daga cutar a Ghana. Kazalika an sallami mutum 49 su je gida su ci gaba da killace kansu har sai an tabbatar sun warke daga coronavirus. A ƙasar Kamaru kuwa, ministan lafiya Manaouda Malachie ya tabbatar da cewar mutum 233 ne suka kamu da ƙwayar cutar coronavirus a ƙasar. An samu ƙarin mutum 10 da suka kamu da cutar ranar Laraba daga cikin mutum 81 da aka yi wa gwaji, inda jumla yanzu ake da mutum 233 a cewar ministan. Ya shawarci 'yan ƙasar su rinka ɗaukar matakan kare kansu, ciki har da rufe hanci, sannan su rinka kula da tsafta. Haka zalika, Yarima Charles mai jiran gadon sarautar Burtaniya ya fito ya nuna kansa a karan farko bayan ya warke daga cutar coronavirus. A wani labarin kuma, mutane 800,000 ne ke ɗauke da cutar coronavirus a faɗin duniya, duk da cewar cutar ta fara barkewa ne a China a bara, amma yanzu ta bazu sassan duniya, kuma yanzu ta fi yaɗuwa a Turai fiye da China. Yanzu cutar coronavirus ta fi yaɗuwa a ƙasashen Spain da Italiya da Jamus da Amurka, inda aka fi yawan masu ɗauke da ita. Coronavirus tana yaɗuwa ne idan mutum da ke ɗauke da ita ya yi tari har ƙwayoyin cutar suka yaɗu a cikin iska.
Domin samun cikakkun labarai da sauran shirye-shiryenmu, ku ziyarci shafinmu na intanet www.mujalla.com.